Waziri Kontagora. Ni ne Chief Executive Officer, ma'ana CEO kenan na Abmacon Nigeria Limited.
Kin yi shiru.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka. Me ya ja ra'ayinka ka shiga kasuwancin hada-hadar harkar canji da?
To, a takaitaccen tarihi na shine ni haifaffen mutumin Niger State ne, a wata ƙaramar hukuma da ake kira Kontagora. A nan aka haife ni, a nan na yi primary, a nan na yi secondary. Ina da takarda ta diploma, ina da takarda ta karatu ta digiri ta farko, ina da kuma takarda ta karatu ta digiri ta biyu. A harkar kasuwanci, kamar yadda kika ce menene ya ja ra'ayina na shiga harkar kasuwanci, tun mahaifinmu yana raye har lokacin da Allah ya ɗauke shi kawo yanzu, mun tashi a gidanmu ba alfahari ba, babu abin da muka rasa. Amma sai ya kasance an ba mu tarbiyya ta yin kasuwanci domin dogaro da kai. Kuma bayan rasuwar mahaifinmu, kamar ni mahaifiyata sai ta ɗora da mu akan wannan tarbiyya ɗin, muka ci gaba da harkokin kasuwanci. Ni da kuke ganina a cikin wannan ni'ima, ina yi ma Allah godiya akan haka. Amma na ɗauki tire na biredi, na yi talla, na ɗauki omo, na ɗauki kalanzir, na ɗauki gishiri, na yi talla unguwa unguwa da ƙauyuka ƙauyuka. Duka ba don komi ba, don neman dogaro da kai da kuma kare mutuncin kai. To, a cin mana cikin wannan yanayi da kuma wannan shekaru a cikin kasuwa, ni ba abun mamaki ba ne a gurina, sai dai ya zama abun alfahari. Domin tun ina ɗan ƙarami na ban mallaki hankalin kaina ba, da abubuwan da na tashi kenan nake yi. Na tashi ina kasuwa, na tashi ina kasuwanci, na tashi ina duka waɗannan abubuwan. So, ina ganin ni harkar kasuwanci sababbe na ne, da shi na tashi kuma ina alfahari da haka. Kuma ina nema duk wani ɗa da zai tashi komin gatansa to ya kasance yana da sana'a komin ƙanƙantanta. Domin babu ƙasƙantacciyar sana'a. Sai tarbiyya ce daga gidanmu da ita na taso na fara, kuma kawo yanzu ina alfahari da abubuwan da nake yi na harkar kasuwanci. Domin ina kasuwanci fiye da yadda ake tsammani, sai dai kasuwancin nawa jaririn kasuwa ce domin ba babban kasuwanci ba ne. Muna licin jari ne, muna neman jari don Allah ya kai mu matsayin da muke da ƙudurin mu kai a cikin kasuwanci a rayuwa in Allah ya yarda. Amma kawo yanzu ina siye da siyarwa na duka abubuwan da shari'ar Musulunci da kuma shari'ar dokokin Najeriya suka yarda da shi.
Ranka ya daɗe, da ka fara kasuwancin ka zuwa yanzu aƙalla an kai shekara nawa? Sannan wane irin ci gaba da nasarori ka samu dangane da wannan kasuwanci?
Kamar yadda na faɗa maki, ina kasuwanci tun ban kawo war haka ba, amma kasuwanci ƙashin kaina. Domin ni ko da nike karatu ma ta diploma, ba ma ta jami'a ta digiri ta farko balle ta biyu ba. In na je makaranta na dawo, akwai lokutan da muke sayan yadi hakan nan na kaya, sai mu ɗinka set set. Muna zuwa gari gari ko kuma muna zuwa wuraren da muka san mutane na mu'amala da irin waɗannan kayayyakin, muna siyar masu. To don haka a shekaruna a cikin kasuwanci wanda baya misaltuwa. Domin ci gaban da na samu a ciki nake ɗaukan ɗawainiyan 'yan uwa, iyaye da abokan arziki. A ciki nake ɗaukan ɗawainiyan kaina, a ciki nake ɗaukan ɗawainiyan iyalina da kuma 'ya'yana. A ciki kuma nake taimakon marasa ƙarfi iya gwargwadon abin da za ni iya yi. A kawo yanzu a kasuwanci na ya bani abubuwa da dama na more rayuwa wadda bana iya lissafa su, sai dai in yi ma Allah godiya domin ganin daman Allah ne ya yi mana haka. Ba dan na fi kowa ba, ba kuma dan na fi kowa iyawa ba.
A'a, sai dai kamar yadda ayar Alkur'ani ta zo cewa zalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu zul fadlul azim. Allah yana ba da ni'imarsa a kan lokacin, a kan wanda ya ga dama, a kuma inda ya ga dama, ba tare da tambaya ko kuma neman wani abu daga wurin wanda za a yi ma wannan ni'imar ba. To a maganan canji, kamar yadda kuka sani, harkar canjin kuɗi asali ke gare shi aiko. Domin canjin kuɗi tun zamanin annabawa ana yi, sai dai wasu ƙila ba su da tarihi. A haɗa wannan jinsin kuɗin da kuma wannan jinsin kuɗin daban shine ya halatta a yi kasuwanci. To kamar yadda kuka sani, iya gwargwado ina siye da sayarwa na wannan harka ɗin namu, kuma daidai gwargwado dai muna kiyaye ƙa'idoji da kuma haƙoƙi kamar yadda doka ya tanada. Muna yin iya abin da za mu iya yi don tsare mutuncin kanmu, don kuma tsare mutuncin ita dokokin ƙasa, da kuma tsare mutuncin ita ƙungiyarmu akan ƙa'idar da take, domin ƙa'idar da take ƙa'ida ce wadda gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗora mu akan mu bi iya gwargwado, kuma muna bi. Muna ƙara gaya muku cewa wannan harka tamu ta hada-hadan canji, akwai ƙalubale, akwai kuma nasarori da dama. To sai dai har a yau ba za mu gushe ba, muna roƙon Allah duka abubuwan da zai zama mana ƙalubale, Allah ya mana maganin a kowane gari suke, kamar yadda shi shugabanmu na wannan kasuwa yake yawan faɗi, Alhaji Salisu Umar Garu, a yi ƙoƙari a kiyaye haƙoƙin juna a mu'amalar kasuwa, a yi ƙoƙari a kiyaye haƙoƙin abokan mu'amala da za su zo daga waje, ma'ana kwastomomi, a yi ƙoƙari a kiyaye dokoki da ƙa'idoji na ƙasa da kuma ma'aikatu da muke mu'amala da su, su ma suke mu'amala da mu. Kuma kan wannan muke har kullum muna roƙon Allah ya ci gaba da aza mu akan daidai da abin da dokar ƙasa ya ce, to Allah ya ba mu ikon cika shi. Za ku yi ta ji a kafafen yaɗa labarai, akwai abin da ake ce ma registration da CBN da ake yi, wanda akwai sabbin ƙa'idoji da aka fito da shi. To mu ma ila yau muna akan wannan tsari don sabanta ƙa'idoji da kuma sabanta ita kasuwanci namu ɗin. To waɗannan ƙa'idoji da CBN suka fitar a ƙarƙashin dokoki da kuma a kundin tsarin mulki na tarayyar Najeriya, to muna akan wannan tsari ɗin, kuma registration ɗinmu dukkanmu ya yi nisa, kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon kammala wannan registration ɗin lafiya, domin mu ci gaba da ba da tamu gudunmuwa wurin ganin tattalin arzikin Najeriya ya inganta, naira ta yi daraja sama da kowane kuɗi a duniya. In Allah ya taimake mu, muna fatan mu yi haka, kuma muna akan wannan ƙuduri. Kuma muna akan ƙudurin cewa mu ci gaba da yalwata arziki a tsakankaninmu don mu ci gaba da sama ma al'umma abin yi. Ku ga mutane sun fi 10,000. Da mutane da suke cikin 10,000 a wannan kasuwa, idan kuka je a waje za ku je ku tarar da kowannensu yana da wasu mutane kuma da yake taimaka mawa, ko da ƙananan jari ko da manyan jari. To ashe kasuwanmu tana taka muhimmin rawa wurin ganin tattalin arzikin Najeriya ya inganta, wurin kuma ganin an rage zaman banza a Najeriya, wurin ganin kuma al'umma sun samu ingantaccen abin dogaro da kai. Ne muna kuma son Allah ya kai mu a matsayin da muke da ƙuduri a kai. Shi dai Abmakon kamfani ne nawa na ƙashin kaina, wanda na fara shi da sunan mahaifina, sannan da sunana da kuma sunan garinmu. Shi ne ma'anan Abmakon, Abbas Mansur Kwantagora. Na yi wannan kamfani ne domin ya zama sadaukarwa ko kuma wata sadakatu jariya zuwa ga mahaifina. Duka abubuwan da nake gudanarwa a cikin wannan kamfani da kasuwanci da kuma foundation ne a taƙaice, ma'ana taimaka ma al'umma a fakaice. Mun yi ƙoƙari wurin kiyaye ƙa'idan mu'amala, domin shi wannan kamfani da kuke gani akwai abin da muke ba mu muhimmanci in ka zo mu'amala da mu, shine abin da Bature yake kira integrity. Idan ka zo kasuwa da mu, duk abin da babu gaskiya a cikin kasuwancin da ka zo da shi wannan kamfani nawa dai, da sani na, ban sanan mu kuskure ba, da sani na ba za mu yi kasuwar ba. Wannan shine kaɗan daga cikin sa wayanda ke gudanar da harkoki a kullum kuma suke gudanar da kasuwanci.
Kuma har kullum ba a taɓa kama ɗaya daga cikin wanda yake ƙarƙashin wannan kamfani nawa da almundahana, cin amana ko kuma riƙe ma wani kuɗi ko zalunci ba.
Ko aƙalla adadin mutane nawa ne a wannan kamfani?
Eh to, gaskiya ba zan iya gaya maki adadinsu ba, domin abu ne da ni ma sai na tsaya na zauna, domin akwai ma waɗanda ma'aikata na suke ɗauka suna ba su albashi, suna kuma ba su jari ba tare da na sani ba. To kin ga na iyakance maki haka, ɗaya daga cikin ma'aikata na in ya ji zai iya ce, "Mai gida, ka yi kuskure, domin mun fi yawan adadin da ka faɗa." Hakan ina baki dai tabbaci, arzikin da wannan kamfani iya gwargwado Allah ke shigo mana da shi, to yana zagayawa, ana aikin addinin Allah da shi, ana kuma taimakon marasa ƙarfi da shi, ana taimakon marasa lafiya, ana taimakon marayu da shi. Muna kuma dubawa mu gani menene al'umma suke da buƙata. Wannan kamfani nawa kawo yanzu iya gwargwadon abin da za mu iya yi, mun gina ma al'umma a burtsatse na shan ruwa wanda za mu iya mu ce za su kai kamar guda biyar ko shida. Da sunan kamfanin muke yi sadakarwa zuwa ga mahaifina, Allah kai lada gare shi. Kamar yadda na faɗa maki, sunan kamfanin dama sunan mahaifina ne asali. So abubuwan da ya zo na dokoki da kuma zamani, ba za mu guje ma abubuwan da ya zo da dokoki ba da kuma zamani. Za mu yi ƙoƙari mu kiyaye, sai dai Allah ne muke roƙo ya dafa mana ya kuma kama mana, domin ba za mu iya ba da mu. Za mu yi ƙoƙari wurin kiyaye dukiyoyinsu, amma muna da sharaɗi: duk wanda ya saka kasuwar shi ko kuma a mu'amalar da zai zo ya yi da mu babu gaskiya a ciki, gaskiya ba ma sauri wurin ganin mun yi kasuwa. Abin da muke so mu yi shine mu rinka kiyayewa, mu inganta kasuwar, domin abin da muke a kamfani ɗin ya zama na alkhairi, domin ya kai zuwa ga wanda muka assasa kamfani ɗin da sunansa. Wannan shine kaɗan abin da zan faɗa. Na da namban waya na, kamar yadda Allah ya ba ku dama kuka sani, kuma za ku taimaka mana wurin ganin mutane da dama sun zo sun yi harkoki tare da mu. Kuma a koda yaushe ƙofofin mu buɗe yake. Kamar ni dai ina ganin kaman wasu ma suna ganin kaman ganganci ne, ɗaya ne bata kai biyu ba, kuma bana kashe waya. Duk tsanani na buɗe yake, in ka neme ni, idan ma bani da namban ka, zan neme ka in ji ko 07036932071. Da Turanci shine 07036932071. Wannan shine namban wayata, ita kaɗai ce. A adresi na shine a Kabwe Close, Hadun Plaza, Wuse Zone 4, a office. Namban wayata tana a rubuce a ko'ina. Ya ɗaga ya buga mana waya domin mu inganta kasuwanci mu, mu kuma gyara kuskuren da aka samu.
Makon Nigeria Limited, ranka ya daɗe, muna godiya.
Ni ma na gode ƙwarai da gaske. Allah kuma ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.